Ga kanun labaran da muke ɗauke da su a wannan lokaci. Jam'iyyar adawa a Chadi ta musanta zargin da gwamnatin ƙasar ta yi mata na hannu a harin da aka kai hedkwatar hukumar leƙen asiri. Za ku ji Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara janye dakarun wanzar da zaman lafiya a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Majalisar Dattawan Faransa ta amince da zubar da ciki ga 'yan ƙasar. Yanzu haka a Chadi kallo ya koma ɓangaren gwamnati bayan jam'iyyar adawa ta ƙasar ta musanta zargin da ta yi mata na hannu a harin da aka kai helkwatar hukumar leƙen asirin ƙasar da ke birnin Injamena a jiya Laraba. Lamarin da wasu ke dangantawa da juyin da yunkurin juyin mulki. Dr. Nicholas Dominic, wanda yake masanin siyasar yankin tsakiyar Afirka, ya yi mana sharhi kan wannan lamari.
Wanga abin da ya faru ba abin mamaki ba ne, ko da yake dan an naɗa wani prime minister na adawa, amma ka san aiko shi party din na baban nashi ya naɗa shi kawa shine za a zama candidate a jihar ƙuri'a da za a yi a nan da 'yan watanni kaɗan. Don wasu 'yan tawayen har yanzu ai ba su aje bindigogi ba, su aje makamai ba, to ba mamaki ne kaga haka ya faru. Amma na san 'yan awowi masu zuwa koko lokaci mai zuwa za mu sanin abin da ke faruwa. Ya amma lalle lalle an samu koma baya, dan dai ka gani nan da wata 6 ko zuwa wata 7 ya kamata a ce an yi jihar ƙuri'a. To in dai har yanzu ba a ciwo kan wannan matsala ba, to kaga har zaɓen ma ya zamanto wata babbar babbar matsala ce. Ka san demokrasiya lalle mulki ne mai wahala, ba abu ba ne wanda ake iya koyo a rana guda.
Dr. Nicholas Dominic kenan. Rahotanni da ke fitowa daga ƙasar Mali na cewa 'yan ta'adda waɗanda ake zargin mayaƙan jihadi ne sun hallaka sojojin ƙasar da dama a wani ƙazamin hari da suka kai sansaninsu da ke garin Kwala kusa da yankin Mordiya mai tazarar kusan kilomita 300 da Bamako, babban birnin ƙasar. Majiyoyi kusa da matsugunin sojojin sun ce 'yan ta'addan waɗanda suka yi wa sansanin ƙawanya su kusan 100 sun fara ne da tada bom kafin daga bisani suka buɗe wuta. Rundunar sojin ƙasar ta Mali ta tabbatar da harin kan dakarun nata, sai dai bata bayyana irin ta'adi da aka yi mata ba. Matan da ke gudanar da sana'o'insu a cikin gida a Najeriya a jihar Kano, Najeriya, sun fara kokawa bisa yadda harkokinsu suka tsaya cak sakamakon halin matsin tattalin arziki da aka shiga a ƙasar. Matan dai sun bayyana yadda suke cikin ukuba a wannan lokaci, inda suka buƙaci masu ruwa da tsaki da su duba lamarin domin samun sassauci a ƙasar. Ga rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Wannan lamari na kai kuka ni tagumi ya jefa mata da yawa da a baya ke yin sana'o'i cikin mawuyacin hali, da a yanzu har ta kai jallin da wasu sun haƙura da sana'o'in ɗungurungum. Wasu mata masu sana'o'i daban-daban sun ce a yanzu gab suke da daina komai domin kuwa jarinsu ya yi ƙasa a dalilin halin matsin da ake ciki.
Cinikin gida yanzu ba wata riba, tunda kuɗi baya dawowa, ballantana ka samu riba a cikinsa.
Lamarin dai alhamdulillah, kin ga in sai mai bashi, in ɗauki gero bashi, sai itace.
A gefe guda kuma, wasu masu sana'ar kayan sanyi da markaɗe sun ce rashin tsayayyar wutar lantarki da kuma tsadar man fetur ba ƙaramin tasgaro suke kawo musu ga sana'arsu ba.
Man fetur ya taɓuwa, wutar NEPA babu, wurin ƙayar muke yin su soɓo, domin ajiye to za a yi.
Amma gaskiya ba abin da ake fuskanta, muna cikin wani hali.
Gaskiya wannan rashin wutan nefan ba ƙaramin matsala ba.
To sai dai masana tattalin arziki a Najeriya na ganin durƙushewar ƙananan sana'o'in na mata babbar illa ce ga zamantakewar al'umma. To ko ina mafita? Ga Dr. Abdul Nasir Turawa Yola, masanin tattalin arziki a Najeriya.
Ya kamata gwamnati ta kula da waɗannan sana'o'i na mata, ba wai kawai saboda kawo ci gaban tattalin arziki ba, a'a, saboda maintaining shi kansa martaba ta gida.
Matan sun yi fatan masu ruwa da tsaki za su cire musu kitse a wuta. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, Lagos, RFI.
A Najeriya, 'yan sanda da haɗin gwiwar mafarauta da 'yan sa-kai sun kuɓutar da mutane 49 da aka yi garkuwa da su a tsaunin Gongomaliki da ke karamar hukumar Yorro a jihar Taraba. A wata sanarwa da rundunar 'yan sandan jihar ta fitar, ta bayyana cewa.
Nasarar kuɓutar da fararen hular ta biyo bayan ƙoƙarin da jami'anta suka yi da waɗanda suka taimaka mata wurin aiki kan tattara bayanan sirri. Kazalika rundunar ta ce jami'an nata sun yi nasarar kama mutum 10 daga cikin masu garkuwa tare da wato bindiga ƙirar AK-47 guda tara daga hannunsu. Kotun hukunta manyan laifuka ta duniya wato ICC ta bayar da umarni a biya kusan mutane 50,000 da kisan kiyashin Dominic ya shafa a Uganda diyar sama da euro miliyan 52. Ga Shamsiyya Haruna ɗauke da cigaban labarin.
Alƙalan kotun sun ce Ongwen, wanda ya shiga aikin soji tun yana yaro har ya samu shiga matakin manyan kwamandojin yaƙi na Lord's Resistance Army, ba shi da abin da zai iya biyan diyyar. Maimakon hakan sai kotun ta nemi asusun tallafawa waɗanda abin ya ritsa da su da ya biya waɗannan kuɗaɗe. Kotun ta ce za a bayar da diyyar euro 750 ga duk wanda aka azabtar a wancan lokaci da kuma gyara wuraren da aka binne waɗanda kisan ya ritsa da su. An dai yanke wa Ongwen hukuncin ɗaurin shekaru 25 a gidan yari a shekarar 2021 bayan samunsa da aikata laifukan yaƙi 60 da suka ƙunshi cin zarafin bil'adama ta hanyar aikata fyaɗe, kisa da kuma sace yara, inda a halin yanzu yake ci gaba da zaman gidan yari a ƙasar Norway. A ƙarƙashin jagorancin Joseph Kony, ƙungiyar ta LRA ta yi wa 'yan ƙasar ta Uganda ta'addancin kusan shekaru 20 a lokacin da take yakar gwamnatin shugaba Yoweri Museveni. An dai kawar da mayaƙan, amma Kony ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda kotun ICC ke neman ruwa a jallo a yanzu.
Majalisar Ɗinkin Duniya a jiya Laraba ta fara janye dakarunta na wanzar da zaman lafiya a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo bayan kwashe shekaru 25, a daidai lokacin da rikici ke ci gaba da tsananta a gabashin ƙasar da ta daɗe tana fama da rikice-rikice. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta buƙaci da a janye sauran dakarun soji 13,500 tare da 'yan sanda 2,000 a yankunan ƙasar da ke da maƙwabtaka da ƙasashen Rwanda da Burundi, duk da damuwar da ƙasashen duniya suka nuna kan tashe-tashen hankula. A wani biki da ya gudana a sansanin dakarun da ke Kamanyola da ke kudancin lardin Kivu, an maye gurbin rukunin farko na dakarun wanzar da zaman lafiyar waɗanda 'yan ƙasar Pakistan ne da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a shekarar da ta gabata al'umma sun tara sharar da yawanta ya kai tan biliyan 2 da miliyan 300 a faɗin duniya, wadda adadin ka iya ƙaruwa da kaso 2 cikin 3 na ƙasa daga nan zuwa shekarar 2050. Abdulkadir Haladu Kiyawa ya haɗa mana rahoto.
Majalisar ta kuma yi gargaɗin cewa hakan zai kawo tasgaro ga harkokin tattalin arziki da muhalli da kuma kiwon lafiyar al'ummar duniya. Wani sabon rahoto da hukumar kula da muhalli ta Majalisar Ɗinkin Duniyar ta fitar bayan gudanar da wani bincike ya nuna fargabarsa game da yiwuwar karuwar matsalar gurɓacewar yanayi, musamman a yankunan da al'umma suka saba zubar da shara tare da ƙone ta a ƙofar gidajensu. Binciken ya biyo bayan wani rahoto da Bankin Duniya ya fitar a shekarar 2018 cewa nan da shekarar 2050 sharar da al'umma za su riƙa tarawa a duniya duk shekara za ta kai tan biliyan 3 da miliyan 400. Kazalika rahoton hukumar muhallin ya ce wannan lamari ka iya yin kamari a wuraren da ake da masana'antu da ke fitar da sinadarai masu bin hanyoyin ruwa da iska. A cewar hukumar, matuƙar ƙasashen duniya ba su ɗauki matakan gaggawa kan wannan matsala da ta tunkaro su ba, akwai yiwuwar adadin sharar da ake tarawa ya karu zuwa tan biliyan 3 da miliyan 800.
Ma'aikatar harkokin wajen China ta roƙi ƙasashen da ke da ƙarfin nukiliya da su samar da yarjejeniyar yin taka-tsantsan kan domin fara yin amfani da makamashin makaman a junansu a yayin taron da ya gudana a Geneva. Wakilin ma'aikatar sun ce ya nemi ya buƙaci taron da ya ayyana wata doka na ƙasa da ƙasa da za ta kare ƙasashen da ba su da ƙarfi kan makaman daga ƙasashen da ke da ƙarfi. Masana harkokin noma na bayyana Najeriya a matsayin ƙasar da ke iya ci da kanta Muddin aka ɗauki matakan da suka dace wajen inganta noma a zahirance da kuma samarwa manoma da tallafin da suke buƙata da kuma tsaro domin gudanar da harkokinsu. A shekarun baya, gwamnatocin da suka gabata sun kaddamar da shirye-shirye da dama domin bunƙasa noman, amma abin takaici har yanzu sai an shigar da abinci zuwa cikin ƙasar. Dangane da wannan matsala, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da sakataren tsare-tsare na ƙungiyar manoman Najeriya, Alhaji Muhammadu Magaji, kuma ga yadda zantawar tasu ta gudana.
To, Alhaji Muhammadu Magaji, ku ne shugabannin manoman Najeriya.
Haka.
Shin me yasa Najeriya har ya zuwa yau ba ta iya ci da kanta?
To Bashir, ni abinda mu ƙungiyar manoma abinda muka fahimta, wato dukka wannan abun ya ta'allaka ga irin taimako da tsayawa akan aikin gona ma gwamnatocin Najeriya daga sama har ƙasa, musamman a baya. Da kuma rashin tsaro wanda ya jawo manoma bila adadin, musamman a arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiya, wanda suna kallo ba su isa su je gona ba, ko sun yi noman ma a jiya kona amfanin gonan a gonan, ko kuma su yi noman amma ba su isa su je su yi girbi ba. Kaga in ba kai girbi ba ya zama an yi ba a yi ba. Don mun faɗa mun nanata a baya, triliyoyin da aka kashe, da a ce an kashe su yadda ya kamata, sun shiga hannun manoma ta kaya na manoma, an ba su abun noma, an taimaka musu a lokacin da ya kamata, da ina tabbatar maka da ce maka bata kai tsadan yanzu ba.
Na'am, gwamnatin da ta shuɗe ta ƙaddamar da shirye-shirye daban-daban, noman shinkafa, noman alkama, noman rogo da makamantansu. An sanar da ba da maƙudan kuɗaɗe har da ma babban bankin Najeriya. Ina waɗannan kuɗaɗe suka shiga?
Mu a fahimtar mu ba shiga hannun asalin, ba su je gona ba a yadda ya kamata. A bayan nan muna tabbacin wurare da yawa an yi abin da bai kamata. Wurare kalilan ne wanda suka yi noman nan, suka amfani da kuɗi, suka yi kulasta, suka fitar da tsari, suka ba wa manoma abin da ya kamata a lokacin da ya kamata. Amma yawanci sai a zo a baiwa mutumin da ba manomi ba, manemi ne shi. In aka ba shi kuɗi ko na mutum 100 ko 120, maimakon mutum 120 nan sai a ba mutum ɗaya ya je ya karɓi taki, ya karɓi iri, ya karɓi komi da komi, ya je ya yi sai da su a fili. Wannan abin da nake faɗi kowa ya sani. Sai lokacin mayarwa sai ya tafi kasuwa sayo shinkafa ko masara ko dawa ko gero ko alkama, da shi ne zai mayar. Kaga maimakon an ba wa manoma mutum 100 ko 200 ko 300, kowa ya je ya noma, in ya ɗauki cikin abin da ya noma ɗin da shi zai mayar. Wannan yayi, wannan yayi, sai a samu sauƙi. Shekara mai zuwa ma a samu sauƙi. Shi manomin da ka taimaka wa yanzu ya samu sauƙi, ka ba shi dama da zai noma shekara mai zuwa. To wannan ma yanzu bai samu ba, an ba wani. Wancan da ya je sai da abin da ya tafi nema a kasuwa, dole farashin ya ƙaru.
To, shugaban ƙasa mai ci Bola Tinubu, lokacin da ya ƙaddamar da dokar ta ɓaci a ɓangaren noma watanni 4 da suka gabata, ya ce za a baiwa ku manoma iri ingantacce da takin zamani, kana za a ba ku jami'an tsaro a inda ake fama da matsalar tsaro domin ganin kun koma gonan. Ya zuwa yanzu an fara ganin tasirin wannan alkawari?
Cikin bayan da mai girma shugaba Asiwaju ya faɗa, ya yi bayanin cewa za a yi noman rani domin shi ne kai mafita a Najeriya. Za a noma alkama, za a noma masara, za a noma shinkafa, za a noma rogo. Wannan sai aka ce phase one shi ne farko na yin alkama. To kamar yadda ka sani a baya an ba da noman alkama majiyoyi 15 waɗanda suke noman alkama, wanda aka kaddamar a haɗe da Jigawa State, wanda shi mai girma minista je kaddamar. Tsari na biyu yanzu akwai noman shinkafa da masara da rogo, musamman jihohin da suke yin rogo, wanda kuma ya shafi dukkan jihohi 36. To wannan ake ƙarasa tsare-tsaren yanzu a ba da wayannan kashi na biyu na noman ranin.
Mun